Bisa dukkan alamu, idan har American tana gudun yaƙin nukiliya, to a shirye-shiryenta fa, a shirye-shiryensu suna niyyar su fara yin shi a Jamhuriyar Musulunci. Saboda a bisa dukkan alamu, yadda na ga Western media ta rikice, suna ta posting ɗin wannan bidiyon da zan samu ku, kuma suna rubuta Iran, Iran, Iran a jiki. Wato yanzu ba wai shirin shiga ta ƙasa ko kuma ta sama ba ne, a shirin nukiliya suke yi mata, musamman tunda suka hango wannan ramin ƙasan, wato duniyar ƙasan nan. Shi yasa suka bi shugaban ƙasar Rasha, suka bi shugaban ƙasar China akan koda ku sun fara shi, to fa kar su yi magana, duk da dai suna tunanin zai zame musu illa babba, amma fa gwara su kawar da ita saboda su cimma burinsu. Saboda idan suka bari Gabas Tsakiya ta yanke musu fa, to mutuwa za su yi mutanen nan. Na farko za a kori ƙasar Isra'ila, na biyu kuma duk arzikin da suke gadara da shi, suke tsotsa, suke ji da shi, a cikin kaso 100, kaso 80 duk yana fito, kaso 60 wannan duk yana fitowa daga nan yankin Gabas Tsakiya ne, kaso 40 kuma yana fitowa daga yanki daga Afirka ne. Sun fi tsotsarsa a nan yankin Larabawa. Kuma yau ga Jamhuriyar Musulunci, duk irin shirin da suka yi mata, fitowa take tana rushe shi. To shi yasa suka buƙaci neman shugaban ƙasar China akan koda sun ga an fara fa, shi ma kar ya fara kuma kar ya shiga, saboda sun san su ne daman manya-manya a ɓangaren nukiliya, da China da Rasha. Shi yasa suke ta bin gindinsu akan sun bar musu komai, sun yafe musu komai, su mallaki ko ina, su mamaye ko ina a yankinsu, za su janye sojojinsu, za su bari China ta mamaye Taiwan, za su bari Rashan ta mamaye Ukraine, ta ma haɗa da wasu guraren. Amma fa su burinsu ƙasar Iran, ƙasar Iran, kuma insha Allah ƙasar Iran sai ta yi nasara. A ci gaba da addu'a. Ƙasar America da ita da ƙawayenta ƙasashe sama da 40 suna nan suna bin ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Dan a labarin da yake zuwa mana, sun je sun samu shugaban ƙasar Rasha akan cewa ita kanta American din za ta bar shi ya mamaye Taiwan, ƙasar Taiwan ba za ta sa hannu ba a lokacin da yake so ya mamaye Taiwan, saboda kun san cewa duk America ita take yin wannan yaƙin. To yanzu ta fito ta gaya masa cewa za ta janye ko kuma ba za ta taimaka wa da Taiwan da sojoji ko kuma makamai ba a lokacin da ƙasar China take buƙatar ta mamaye Taiwan ta zama a tattare da ita. Ƙasar China za ta mamaye Taiwan a cikin sauƙi ba tare da an yi tashin hankali ba. Amma ga wata buƙata ɗaya da ƙasar America ta zo da ƙasar China cewa akan cewa sai dai idan ƙasar China za ta ɗau mata alƙawari lokacin da ta tunkari Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, to ƙasar China fa ba za ta taimaka wa ƙasar Iran ba. Idan har ta yarda da wannan alƙudurin, to ita kuma ƙasar China, in har ta yarda da wannan ƙudurin, ita kuma American za ta janye, ƙasar China ta mamaye Taiwan gabaki ɗaya a lokaci ɗaya. A labarin da yake zuwa mana, ƙasar China bata amince ba, ta kori wannan buƙatar. Bayan sun bar China, suka koma kuma ƙasar Rasha, wato wajen Baba Putin, inda shi ma suka ce za su janye sojojinsu kuma za su daina taimakawa da Ukraine da manya-manyan makamai da kuma da sojojinsu da kuma kayan fada, saboda Rasha ta samu sauƙin mamayar ƙasar Ukraine ta maida ta ƙasar ta gabaki ɗaya. Sun yafe mata, za su janye su bari salin alin ƙasar Rasha ta mamaye Ukraine. Amma fa ga sharaɗin su guda ɗaya akan cewa lokacin da suka tinkari Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, to fa ƙasar China, Rasha ba za ta sa baki ba, kuma ba za ta taimaka wa Jamhuriyar Musulunci ba. Za ta bar wa'annan ƙasashen sama da 45 wajen su yi rubdugu wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci. Kuma Jamhuriyar Musulunci sun tabbatar da cewa duk jiragen da suka mallaka na duniya nan ba za su iya samun tasiri a wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci ba. Kuma haka duk makaman da suka tanada, kuma haka duk sojojin da suka tanada. A labarin da yake zuwa mana, suna so su bi ƙasar China da kuma ƙasar Rasha wajen cewa ko da kuwa sun yi shawarar amfani da nukiliya, to za su yi shi ne akan Jamhuriyar Musulunci, saboda sun tabbatar da cewa in fa ba su ga bayan Jamhuriyar Musulunci ba, burinsu da suke so su cika na kafa wannan katuwar ƙasar mamayar da kuma ita kanta ƙasar mamayar ta zauna a yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba muddin akwai Jamhuriyar Musulunci. Muddin akwai Jamhuriyar Musulunci, dakarunmu na Gaza ba karewa za su yi ba in duniyar nan ce in har za a yi ta yaƙi daga nan har duniya ta tashi ne. Kuma haka dakarunmu na Lebanon su ma ba tsayawa za su yi ba. Dakarunmu na kan ruwa, mutanen Allah ne mai, su ma ba tsayawa za su yi ba. To shine suka tabbatar da cewa fa dole ne za su yi amfani da ƙarfin su, ko da ko ƙarfin nukiliya ne, wajen batar da Jamhuriyar Musulunci lokaci ɗaya. Amma fa jama'a, wannan labarin ba wai sahihin labari ba ne, labari ne wanda Western media take ta yadawa, dan har yanzu ba mu ga wata tasha daga Jamhuriyar Musulunci ko kuma daga tashoshin da muke samun labarai ba, ko kuma daga inda muke samun Saƙonni na group group, har yanzu ba mu ga wannan labarin ba ko ɗaya. Saboda haka labarin da mutane da suke ta min target, wasu ma har sun fara zagin Baba Putin, suna zagin sa akan cewa ya karɓi kwangilar ƙasar Isra'ila wajen mamayar Ukraine, musamman cikin 'yan kwanakin da suka ga yana ta mamayar Ukraine. Amma fa labarin nan bai inganta ba. Amma daga lokacin da muka ga wa'annan tashashen sun fito sun tabbatar da shi, za mu zo mu jaddada muku shi. In kuma sun fito sun karyata shi kuma, za mu fito mu ƙara karyata shi. Amma dai a yanzu ga abin da yake ake ta fama akai akan cewa ƙasar China bata yadda ba, shi kuma Baba Putin ya yadda akan cewa duk wani masifa, duk wani yaƙi, duk wani abin da zai faru da Jamhuriyar Musulunci, su zuba ido kawai, su zuba ido kawai, saboda irin shirin da suka ga Jamhuriyar Musulunci ta yi da kuma irin ramin ƙasar da take da duniyar ƙarƙashin ƙasa da dai makaman da su ba su da ma tunanin cewa tana da shi. To shine suke so su haɗa kai wajen amfani da manya-manyan makami, ko kuma ce makami irin su nukiliya, wanda ƙasar dukkan da aka harba guda ɗaya, to dukkan ƙasashe za su yi amfani su harba shi ne, musamman ƙasar Rasha da ake ganin ta, da kuma ita kanta ƙasar China da ake ganin sun fi kowa mallakar ta. Kuma sannan idan aka dakatar da Rasha, ai an dakatar da Koriya ta Arewa, an dakatar da ita, North Korea kenan. Saboda haka shine suka fara bin wannan hanya. Shine jama'a muke gaya muku cewa amma fa bai inganta ba. Daga lokacin da ya inganta, za mu zo mu jaddada muku. Amma Western media tana nan tana ta yada wannan labarin, tana ta yada wannan labarin. Saboda haka shirin da suka ce za su yi, shiri ne na lokaci ɗaya, za su dake ta ne a lokaci ɗaya, kuma za su samu nasara ne a lokaci ɗaya, saboda sun tabbatar da cewa shirin munafurci ba zai yi ba, assassinating a Jamhuriyar Musulunci ba zai yi ba, shirin a haɗa muku 'yan daba a ƙasa a tada tarzoma yaƙi ba zai yiwu ba, kuma a ce za a yi miki irin shirin da za a shigo da sojoji a zuwa da ƙarfin bala'i a yaƙe ki, ita ma ba zai yiwu ba. Shirin da za a harbo wani missile ko kuma wani jirgi F-13 da F-35 da 2 bomber ɗin nan, shi ma ba zai yiwu ba. Sun tabbatar da Jamhuriyar Musulunci tana da makamin da in shekara 5 za a yi ana gwabza faɗa, to tana da makamin da za ta ƙarar da su. Kuma sannan tana da makamin da su kansu ba su san wani irin makami ba ne. To shine suka je suka yi wannan shawarar na lokaci ɗaya kawai, sai dai a wayi gari a ga babu ita. Abinda Western media take faɗa kenan. Kuma a yayin da ta faɗa, shugaban ƙasar Rasha ya yadda, amma fa ban yadda ba. Shugaban ƙasar China shi ma bai yadda ba, kuma shi ma ban yadda ba. Wannan dai mun kawo muku ne don mu dan kwantar muku da hankali da abin da yake tafiya nan gaba za mu zo mu sanar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, ina kuwa fatan alkhairi. To a gurguje dai yan uwa, na sake dawowa karo na huɗu, wanda kuma bana tunanin zan tsaya har sai buri na ya cika. Wanda cikar burin nan nawa kuma shine fitar haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. To yan uwa, na sake zagayewa in shaida muku saƙon da wannan bawan Allah ya turo daga gare ni. To ya riske ni sarai, ya riske ni. Wanda a jiya, ko in ce shekaran jiya, akwai bidiyoyi da yawa wanda na ce zan buɗe, zan faɗa, zan yi maganganu da yawa akan wannan lamari idan har haƙƙina ba a kawo min haƙƙina ba. Mutane da yawa, yan uwa da abokan arziki, kowanne ya tokare ni ganin cewa ya bani shawarar in ƙara haƙuri da in tsaya, tunda akwai kamar akwai manya a nan ɗin wanda suka shiga magana. To kuma gani na shigar manyan garin, manyan wanda suke a nan, kamar abin ba zai zo da sauƙi ba, saboda shi wannan bawan Allah da ake magana kan shi ba a kusa da mu yake ba, balantana mu zauna ya mana alƙalanci ko ya mana shari'a. Ba a nan yake ba, asali ma baya daga waya, baya taba yin wata magana har yanzu, ba zai taba bai fito yayi wata magana ba dangane da cewa ko ya kira ni a waya, wani eh na ga abin da kai, ka yi haƙuri, saboda haƙina ne da kai ciwo. To yan uwa, a jiya dai akwai bidiyoyi da yawa wanda guda uku zuwa huɗu wanda ne zan saka, wanda zan yi magana akai. To cikin ikon Allah sai Allah ya sa a cikin manyan su na Kannywood akwai waɗanda da yawa suka yi min magana, wallahi alazim suka yi min magana, wasu sun kira ni, wani kuma wasu kuma da yawa sun yi magana da ni na cewa wannan abun kar na ka fara yin haka, in daure in dakata. Saboda me? Saboda su a matsayin su na manya za su yi ƙoƙari su tuntuɓi bawan Allah nan su ji dan ganin cewa ko da a hankali a hankali ne ya samu ya warware da ni, in ma shine baya da shi. To cikin ikon Allah wannan manyan da suka shiga suka fita, sun shiga sun fita, kuma sun yi magana da bawan Allah nan. Da suka yi magana da shi, me ya buɗe bakinsa, budar bakinsa, abin da yake magana kawai dai kamar baya so ya ba da kuɗin ne. Yawwa, abin da suke nuna min kenan, duk wanda zai faɗi musun yayi magana da wannan bawan Allah, abin da yake nuna min, wani eh ka shigo, ba za wannan haƙin naka fa gaskiya sai dai kai haƙuri. Wanda ni kuma a zuciyata gaskiya bana jin cewa zan iya hakura, saboda ba shi ya nema min ba, ni na nema kayana. Duk wani wanda zai min kallon zautacce ko mahaukaci ko wanda bai san me yake ba, ya je ta yi. Ni na san me nake, ba kuma zautacce ba ne, ba mahaukaci ba ne ba. To yan uwa, abin da nake so ku shaida ko ku sani shine dangane da wannan bawan Allah. Yan uwa, na yi bakin ƙoƙari na, kuma sai kun taimaka. Domin me? Domin ku ƙara faɗa, musamman yan uwa na kusa da shi, ku ƙara faɗa mai gaskiya na ganin cewa fa in ka kai kuskure ka ce wai cin haƙƙin wani shine zai zama sana'a ko shi ne zai zama aikin ka, to fa rayuwarka fa tana cikin haɗari, musamman rayuwarka da iyalanka tana cikin haɗari. Yan uwa, akwai wani bawan Allah wanda ni ba zan kama suna ba, makoci ne da shi. Wallahi billahi, na rantsi da ubangijin Ka'aba.
Wanda yake shaida min da cewa wannan bawan Allah makocinsa ne, kuma in har ina son haƙƙina sai ya biyo min da ta hanyar faɗo min wasu abubuwa da yawa wanda zan yi dan ganin cewa haƙƙina ya fita, saboda ya ce min abin da ya tabbatar min shi kai tsaye zai iya yin ma shaida, ko ma a ina ne zai iya shaida kan irin wannan case ɗin. To, ni dai ba ni da ƙarfi, 'yan uwa, ku ne ƙarfi na kuma ku ne gatana, musamman 'yan uwa na kusa da wannan bawan Allah. Da Allah da Annabi ina roƙon alfarmar duk hanyar da aka san bawan Allah nan in aka faɗa mai zai ji, dan girman Allah, dan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa a taimaka a biman da ita, a biman shi yau. Domin me? Domin fitar haƙƙina, domin barin haƙƙina a wajen bawan Allah nan wallahi babbar barazana ce ga rayuwata, dan ba zan iya control ɗin kaina ba, ganin shi kansa ya sani, kuma Allah madaukakin sarki ma ya sani yanda nike tsananin son haƙƙina. Ban yi sha'awar nasa ba tun farko. Yawwa, ban yi sha'awar nasa ba, shi ya sani. Ko da muke tare da shi har muke kuɗaɗe da shi, ban yi sha'awar haƙƙinsa ba. To 'yan uwa, wannan bawan Allah yayi kirarin cewa, ko a ɗazun yayi kirarin cewa na kyautata masa, mun kyautata masa, ya kama sunan mutane da yawa. Yawa, majority mutane wanda kuma ya faɗa ma a ciki mu bi ne duk Saudiya. Na rantse da girman Allah, ba akan kunne na faɗa ba. Duk wanda za su kira ni su ce min haka ne, za su ce min eh, ya ci ma ya faɗa min, ya ce kai mai kirki, ka mutunta masa, ka taimake sa. To dan Allah dan Annabi, kai dan uwa, in har abin da kake faɗa har zuci ne, na taimake ka kamar yadda kake ikirarin na taimaka ma a garin Saudiya, tunda nake ban taɓa cin kwandalarka ba, kuma kai ka sani nayi ma ba ban ma ba. Yana da kyau a ce ka duba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka sauke nauyin da ke kanka. Ni abin da nake nuna ma shine wannan hanyar fa akwai da yawa wanda suke cewa gashi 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 gashi, abubuwa da yawa wanda ake faɗa mani. Ni abin da na gani shi nake faɗa, kuma abin da na ganin zan iya in faɗe shi anan. Ni abin da nake so, bana so ta kai mu ga haka. Ka daure ka ɗauko haƙƙina ka bani. Kuma ƴan uwa, zan ce ƴan uwa shugabanni irin shugabanninku, kowa da kowa, wallahi ina muku fatan alkhairi, ina kuma gaishe da kowa, kuma ina musu godiya wanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun taya ni yaƙi na ganin kwatar haƙƙina. Ina godewa. Yawwa, na gode, na gode, na gode. Ni dai abin da nake so, da Allah da Annabi, ka ji tsoron Allah ka kawo min haƙƙina. Ka ji tsoron Allah ka kawo min haƙƙina. Yawwa, ina godiya. Sannan kuma na miƙa godiya ta ga wannan bawan Allah wanda ya yi ƙoƙari ya fahimtar da wancan abin da shi ya manta, dan ba zan ce bai sani ba, ya sani, kuma ya nuna ba haka bane ba. Yawwa, ina godiya sarki. Allah ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya ji kan mahaifa. Na gode Sarki Ali. Yawwa, yayi ƙoƙarin ganin cewa haƙƙina ya fita daga hannun bawan Allah nan. Shi abin da yake nuna kawai yake yi, shi kawai a bashi zai zo Saudiya. Wanda kuma kai ka sani, idan har ka ce wai a ce ko a Jidda kake ko a Makka kake ko a ina ne kake akan dai wannan sabgai, akan wannan haƙƙin nawa, to ka san akwai masu jiran ka sosai, ba ma wai ni kaɗai ba. To kawai ni abin da nake so, bana so ta kai mu ga haka. Wallahi alazim bana so in kira sunanka in zaga, ko ka kira sunana ka zaga. Duk wani surutu da za a je a yi ta tayi, ko ba rigima ko ba mai eto, ni ma ban taɓa rigima ba. Ni ma da kake gani na nan gurin, wallahi ban taɓa rigima da wani ba. Duk wanda zai ce ni abokin faɗan sa ne, wallahi man shari'a, man kage, man kazafi. Yawwa, da Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah ka kawo min haƙina. Ka ji tsoron Allah ka kawo min haƙina, domin bana tunanin zan iya yafe ma wannan haƙin. Wa rabbul ka'aba ba zan yafe ma ba. Yawwa, in dai alkhairin da kace mun maka a cikin Riyadh, ka ce taimakon da kake faɗa mun yi maka, ka tabbatar da cewa mun ma, to yana da kyau a ce ka ji tsoron Allah kai kuma ka saka mana da alkhairi. Ni ba na son komai naka. Yawwa, wannan abin da kake magana cewa mun ma, mun taimake ka, mun ma menene, duka faɗo sunaye. Eh, alhamdulillah, tunda dai ni ka sa ni na ɗaya ko, to tunda ka sa ni na ɗaya, ka san kenan cewa nayi ma. To dan girman Allah ka ji tsoron Allah ka kawo min haƙina. Idan kuma ba haka ba, to fa na rantsi da girman Allah babu zaman lafiya. Ni fa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa nayi ƙoƙari haƙina ya fita. Yawwa, ina yi kowa fatan alkhairi, kuma ƴan uwansa, abokan sana'arsa na Kannywood, ƴan uwansa na gida da na waje, dan girman Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon, ina so dan girman Allah yayi masa faɗa. Bana so a yi mai shiya domin zai kalla, kuma na san zaka gani. Dan Allah dan Annabi, abin da nake so ku yi masa faɗa, ku tunasantar da shi, dan girman Allah ya ji tsoron Allah ya biya haƙƙinsa. Yawwa, ya biya haƙƙin da ke nauyin da ke kansa, ya sauke sa. Ina godiya, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara lafiya, ƴan uwa.